Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mu mai albarka. Yau kuma insha Allah za mu kawo muku shiri ne akan maganin jefa mashin soyayya. Amma da farko muna gargaɗi duk wanda ya san cewa ba zai yi amfani da wannan sirri ba ta hanyar da ta dace, to do Allah ka yi amfani da shi. Idan ma ya saurare shi, bar shi inda ya saurare shi. Wannan sirri za ka iya amfani da shi ne kaɗai idan dai za ka yi tsoron Allah kuma ba za ka saba masa ba. Ga wannan sirri kamar haka: sai mutum ya tashi a ƙarshen dare ya yi nafila raka'a biyu. A cikin raka'a farko zai karanta Fatiha ƙafa ɗaya tare da Alam Nashara ƙafa 11. A cikin raka'a ta biyu kuma zai karanta Fatiha ƙafa ɗaya tare da Iza Ja'a ƙafa 5. Idan an yi tahiya kuma ya sallame, sai ya yi salatin Annabi 100, ya yi hailala 100, ya yi istighfari 100, sannan kuma ya ƙudiri niyya ya fara karatun Suratul Yasin. Duk lokacin da ya zo kan mubin, sai ya dakata ya gaya wa Allah buƙata a nutse, sannan ya karanta wannan aya ƙafa 1111. Ga wannan aya wacce take a cikin Suratul Ɗaha: wa alqaitu alaika muhabbatan minni, wa alqaitu alaika muhabbatan minni. Idan an cika wannan adadi, sai kuma a yi gaba da karatu har sai an sake kawowa kan mubin ta gaba, sannan a sake dakatawa a karanta, wato a maimaita wannan al'ada da aka aikata, wato akan mubin ta farko, wato shine karanta ayar ta cikin Suratul Ɗaha, wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Haka za a ci gaba da aikatawa har a karance surar gaba ɗayanta. Daga nan kuma sai a rufe addu'ar ta irin sigar da aka buɗe ta, wato a yi salatin Annabi 100, a yi kuma hailala 100, a yi istighfari 100. Haka mutum zai yi har kwana, wato haka mutum zai yi kullum har kwana 7 a jere ba fashi. Za a yi mamakin irin soyayyar da za a samu daga dukkan wanda ake neman soyayyarsa. Wannan sirrin mujarraban da ake, wato da aka sha gwadawa ana samun dacewa. Allah ya gama kowa da masoyinsa na hakika na gaskiya. Amin summa amin. Muna dai kuma sake faɗakarwa masu sauraro cewa don Allah kada a yi amfani da wannan sirri idan an san za a cutar da wanda aka yi wannan sirri a kansa. A yi amfani da shi da kyakkyawar niyya. Allah ya samu dace. Wa salam, a huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.